To Alhassan, akwai Hassan Sande, makocin Mamman Dan San Inna, ya ce a baka ₦1,000. Sannan akwai kuma Dan Juma Bazabar mai a mazaunin Lagos, ya ce a baka ₦3,000. Alhassan, me zaka ce wa wayannan bayan Allah?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyan mu na faɗin Najeriya gida da waje. Ni ne naku Alhassan Ogan Boye, garkuwar Bagon 'yan sanda. Ina kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. To, musuwa wannan sako ba abin da zan ce, abin da aka saba ne. Ya zama jini. Mu da su mun zama jini, sai da su mu ma sai da mu. Ko ba haka ba? To ba abin da zan ce dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗi. Ina godiya da wanda ya ba mu da wanda bai ba mu, duk masu masoyan mu duk muna musu godiya sosai, dukkan mu, ba ni kaɗai ba.
To Dan Juma Bazamar mai, ga saƙonka ya je hannun Alhassan. Wato Hassan Sande, ga saƙonka ya je hannun Alhassan, ya ce ya gode. Bayan haka kuma muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir
da takalma da shaddoji. Ya ba ku labari Lagos, Kano, Katsina, Abuja, ko ina akwai mu, komai da ruwanka.
Masu kallon mu, gani ga Dogon Bagon Zayyano. Dogon Bagon Zayyano, akwai Abubakar Boyi Abidoka dan Bagudo wanda ya ce a baka ₦5,000. A me za ka ce wa Abubakar Boyi Abidoka? Sannan akwai kuma Yunusa. Yunusa shi ma wanda ya ce a baka ₦2,000. Me za ka ce wa wayannan bayan Allah? Abubakar Boyi Abidoka dama ya riga ya saba. Shi ma Yunusa gashi nan masoyin Gurma da ne ya ce a baka wannan 2,000. Me za ka ce masa?
To, assalamu alaikum. Da farko dai ina gaida kowa ahalin Gurmada. Gaskiya ana godiya sosai da sosai. Wallahi na gode, Ubangiji Allah ya ƙaro arziki.
Dogo Bagon Zayyano, ko kuɗin har sun yawa a daina turowa haka ko?
A ƙaro.
A ƙaro.
A ƙaro. A ƙaro.
A ga sun yawa.
A ina. A ƙaro la ƙaro wasu bisa wasu ba ma ka da ba ta ƙarowa.
Da Dogo Bagon Zayyano, ko kuma ta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk garin da kuke, in Allah da ku kiran mu za ku ba mun gode. To masu kallon mu, kun ga na dawo, na ɗan yi mistake ne, kun san yau da gobe. Wato a Yunusa shine ya baka ₦5,000, na ce 2,000. A Abubakar Boyi Abidoka shine wanda ya ce a baka ₦2,000. Da na canja ne, na ce wannan 5,000, wannan 3,000, amma yanzu na gyara saboda kun san rubutu yau da gobe kenan. Masu kallon mu, mun gode. Jiniyo Dan Juma Bazamar me ya ce a baka ₦3,000. Me za ka ce wa Dan Juma Bazamar me?
Abin da zan ce wa Dan Juma Bazamar me, ina godiya, na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya kara wa dukiya albarka. Ubangiji Allah ya kara ma albarka, na gode, godiya nake, Allah saka da alkhairi.
To Dan Juma Bazamar me ya ce ya gode, in ji Jiniyo Ramadan. Muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir,
shaddodi, hulunoni, takalmi, ana sai su akwai maganin kwalsa, ana sai
su. Mun gode.
Wa ka shi gaba ɗaya? Ina na bari? Ina na bari?
Ni ba da caji ma.
Ina na bari?
Wallahi.
Na Allah ka lalace.
Wallahi.
Wallahi da bayan lalace. Ana kuma da kai. Ka zo yaro ko da kake jira ga aiki. Nan ka ba sai kuma da kai
To masu kallon mu dai a wannan lokaci, ga dambanan a yau an taka tsakanin Garko Bagon Musa, Garko Bagon Musa da shi da ɓangaren Gurmada. Wannan dambe wato damben sarauta ne. Ali Muhammad, me zaka ce da wannan dambe da aka taka a wannan lokaci?
To Musubawu, wannan dambe za mu iya cewa kamar dambe ne ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Domin Shagon Bagon Musa shi wannan Gurmaɗa ka za mu iya cewa kamar sabo ne, bako ne, ba a san shi sosai ba, amma za mu ce damben da sai an tashi. Dan gaskiya an yi hankali.
Sai an tashi musu ba wannan dan ba za mu ce ga wanda zai kisa ba, domin dai duka za ga alamar kaga.
To amma fa akwai wani sabon salo wanda yake faruwa, ko da ke za mu ce ba sabon salo ba ne, tsohon salo ne wanda shi garkuwar Bagon Musa ya riga ya saba. Jaki jaki shaduka ne, baya faɗuwa. Idan aka fara dambe, wala in kaga an bige sai dai tsautsayi, amma kuma majority ana cinye shi da point. Ko me kake hangowa irin wannan wasa?
Musubawu, da alama shi Shagon Bagon Musa kaza wannan kari fa ya canja salon dambansa. In ka duba yadda ke salon dambe, in dai ba in an zai turmi na ƙarshe ba, za a ga da alama yana so ya tura yaron nan a point. Ga dukkan alamu dai ya canza salon dambansa shi shagon, ka gani ko? Ka ga alama ya cire, ya kamar ya fidda shi a point. To amma dai za mu iya cewa dai Allah ba mai rabo sa a wannan wasa.
To amma ba ni ina fuskantar wani abu wanda garkuwar Bagon Musa yana buɗe wa yaron ido, saboda yaron yana jin ga alama yana jin tsoronsa, dan na ga yaron ya kasa tsayawa ya dambe. Saboda me? Ba mu sani ba ko dadan ma tana razana ba, ka san dan dambe, saboda ita dada daban ce. Idan dada aka ganta, sabon dan damben ya ga dada akan wani tsohon dan damben tsorata, kaga da kansa ya durƙusa. Na gaya ma fa, ya ma ba da kisa da kansa, ba a je ko ina.
Ba da kisa ba wallahi musu ba, na gaya maka Shagon Bagon Musa ya canza salon dambansa. Ga dukkan alamu ba irin damban da yake yi da ba ya yi a wannan lokaci. Sai dai mu ce to Allah.
Ya canja, amma ba matsala dai, za mu ga yadda za a ci gaba da wannan wasanni.
Mai son ci gaban dambe, wanda ya san abin da ake wa al'adu, a inganta al'adu, Alhaji Kabiru ta gazo, shi ya ce ga buhun shinkafa guda huɗu. Sarki wanda ya ce takobin dambe na shekarar bana, ya ce saboda mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ya ce ga buhun shinkafa guda biyu a bawa sarki guda biyu, Ya hada da haƙuri.
Kai.
Ɗan Galadima wanda zai zo na biyu, shi ma a ba shi buhun, ya hada da haƙuri. Ya ce ba maganar na uku, ba maganar na huɗu, sannan kuma ba maganar ramso. Sai a yi dogo ne buhun shinkafa ga sanan guda huɗu a ba wa ɗan Galadima da sarki. Samun hoto na Yarima, abin da ya sa na Yarima ne ɗan adawa ɗan arewa sun zo sun yi ta suna ta yasa wani ba za mu je ka buhun shinkafa ba ba shi. Ha da ɗan ƙasar da zai to da.
To ga dai Sarki Ali Kanin Bello na, wanda Sarki Ali Kanin Bello ga shi nan. To ga dai shi nan Sarki Ali kamar yadda kuke kallo.
To ya kake kallon wannan sarauta? Anya ba gida za ta dawo ba kuwa?
A to ga shi dai, gida wanne?
Da dawo arewa ni alama da alƙalami ya fara zuwa tun yanzu.
Ai ka ce gida za ta dawo gida.
A gidan arewa nake magana.
Yauwa.
Abin da nake magana.
In ka ce gida, ai ba magana ko kuma ba.
Ana nufin arewa a kan kana da arewa kallo.
Yauwa to. Abin da ka ce gida za ta taho, shi ne abin da ba mu mamaki.
Eh, ka san alama alƙalami ya fara buɗe yan damban nan ido ba.
Kabba ka manta akwai su Dogo Mai Takasara, akwai Dogon Kyallu, akwai Dogon Dogo, duk suna nan fa.
Kuma akwai kuma Yahayan Tarasa. Akwai kuma Yahayan Tarasa.
To yanzu ma ga nan an taso su daga ciki.
Ka manta da To za mu ga wa zai zo ya tare wannan yaƙi. Alƙalin Bello ya tara ƙarfi a Musubawu ga dukkan alamu fa.
To an ɗauko dai, an ga nan an ɗauko Dogo, bari mu ga yadda za
Za mu ga me zai faru. To ya ke Musubawu,
amma a cikin riga yake, ga Dogo nan ya to.
Ali ba ci da baki Musubawu, ya fa ci da baki, ya ci da baki, Ya kasa ya tsare kuma da dukkan alamu dogo ne.
To ga Ali nan ya Ali ya kasa ya tsare ba.
To za mu ga kalangu ya sa dogo ya cire rigar nan ko kuma
Kai Allah ko.
Magana a saurara.
To.
Wace kuɗi ya ƙare? Wace kuɗi ya ƙare? Eh? Kuna so a sa ɗan wannan? Ina nuna?
Zo mana da komai littafi ranar Laraba kuɗi ₦200,000 tsakanin Dogo Mai Takwasara.
Kai kai.
Yara da gayya suka shigo mana ba. Da gayya wallahi.
To an ce 200,000 an sa.
Wani ya zo shagon reza. Yanzu
To.
ina nuna. Ka haka miliyan nan ɗaura a kan nan. A mun sai da kuɗi ₦200,000 Allah.
To Musbahu ga Dogo Mai Takwasara, dogon ginga.
To gashi nan dai ba mu sani ba. 200,000.
Ranar Laraba.
Eh. A jihar Kano.
Gashi nan kowa.
Ranar Laraba 200,000. Ta. To Alƙanin Bello ya yi sayinin.
To ya yadda da wannan dan kenan. Ga Dogo Mai Takwasara shi ma kai.
To kai gyara gyara gyara. To ga Dogo Mai Takwasara nan shi ma dogo ya yi sayinin. Eh. To kuɗi ya riga ya mutu. Eh. To 200,000 sun mutu, an sa masa da shi da dogo da Alƙanin Bello. Ha, naira 200,000 Alƙanin Bello. Ga dai mana tsakanin Dogon Shamsu da shi da Sake. Wannan dai dambe ga shi nan masu kallon mu kuna dai tare. Musamman Kano yake kawo muku wannan dambe. Kar ku manta muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma. Duk garin da kuke so insha Allah rabbi maganin mu in ya isa za mu ƙara gaya muku. To wannan dambe dai gashi nan dai tsakanin Shaƙe da shi daga Koduna. Eh. Ali Muhammad ta yi nisa da yawa ne. Wato wannan dambe
Kamar jiran juna ake a wannan dambe Musbahu.
Ali Muhammad idan ka duba damben a da ana mutuwa sosai. Dogo Alika ya da lokacin da ya dan hakura da dambe ya je ya nutsi ya ƙara training ya dawo, amma ba ga damben nan yanzu mugun damba ake. Me kake fuskanta a wannan damben?
To wannan dambe dai Musbahu dambe ne wanda daman kamar jiran juna ake a wannan dambe. Domin ka ga yanzu ga alama hannun Dogon Shamsu ya tashi.
Hannunsa ya tashi amma fa ya koma fa.
Ya koma, za a ci gaba da wannan dambe. Gashi nan ya dawo.
Ka dinga yin sosai.
To fa ga dan mana Musbahu an dawo fa.
Wannan dai dambe ba sai an tashi saboda Dogon Shamsu a fusace yake. Shaƙe
Tun bayan da ya bar dambe ma wannan shine karansa na farko a dambansa a jihar Kano, ya alama kamar haka, kamar alamu ya nuna haka.
A fusace ya dawo gaskiya da
Sai dawo gaskiya tsakanin Dogon Shamsu kuma wato garkuwan junan da ke
To ga dai damben nan. To.
Wato wannan dambe Musbahu kamar yadda ka faɗa dogon Shamsu a fusace dawo wannan dambe.
Gaskiya ne a fusace dawo, kuma idan ka duba dama damben Dogon Shamsu baya jira su kuma Shaƙe jaki sha duka ne shi ma ko ɗaukar duka ba bai fiye faɗuwa ba.
To Musbahu ga damben nan dai Dogon Shamsu shi yake sanye da hula ta saki. Shaƙe wato garkuwan duna kenan shi ne mai gajeren wando, duka gajeren wanduna da suka sa ga dukkan alamu. Amma damben kamar yadda na gama da farko Musbahu kamar damben jiran jira kenan.
Wala wani abu na hadiya Allah ya kiyaye.
Wallahi ko ba training ko ba training dan saka da Allah kana.
Ga dai damben nan, ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kawo ya taka wuta amma bai faɗi ba. Ali ba wannan dambe wallahi sai an tashi na gaya muku saboda shi kai ana buga dambe. Ana buga damben fa.
So kowa zai iya faɗuwa wannan dambe. Gashi nan dai ya ƙara samun Dogon Shamsu, amma fa Dogon Shamsu fa ƙara wani lissafi yake ƙara yi a wannan lokaci.
Wala hawla wala quwwata.
To gashi nan dai, ga dai lambar nan masu kallon mu.
Musa ya shaka Musa. Wala hawla wala quwwata. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan.
Sauran
Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe.
Wani sabi wani mana. Wani sabi wani mana. Subhanallahi. Kai sake. Subhanallahi. Zo da gobe. Zo mana. Zo mana gobe. Kirgin man 5,000 ana. Ka ba su naira 2,000, kai ka ɗauki 1,000 samu kuɗi na. Yawa. Kai kai ya kuɗi fili. Shake.
To.
Allah kana son kuɗi fili.
To, muna ƙara gaya muku masu kallon mu. A muna sai da maganin basir, maganin ulsa. Idan basir mai tsiro ya dame ka, ka kirawo mu. In Allah ya so ya yarda, muna da wato maganin da za a baka, ba sha ake ba, turare ake, kuma ba siyarwa ake ba, sadaka za ka bara baka da ikon Allah. Idan Allah da sana'a ko kuma na shafawa, shi ma ₦1,500 ne. Shi ma in Allah da ka neme mu za mu turo maka. Sannan kuma in kuna biye da mu, maganin mu ya isa ƙasar Senegal wurin Alhaji Isa da ke ƙasar Senegal. Sannan kuma akwai shi a garin Port Harcourt gurin Isa Mai Faci. Muna muku fatan alkhairi. To ga dai ga Sarki Alƙanin Bello na ya fito damben sarauta, abin bai zo ba an bashi wato na winning, ya wuce ya kuma samu. To
Kaman bai zo ba.
A'a, ga sa'ali na ba. A'a, to Alƙanin Bello ba iye. To sai na doke gaba bakwai baya bakwai. To ga Allah ne kamar zai kawo agwagwa ba. To a'a. To ga suna sun jaru. To ga wani zumunci na. To gaba bakwai baya bakwai kenan. A da su da jamawa. To ga ɗan litin nama. To lallai wannan yau a yau ta yi daɗi ba. A to. To
Rabo ya sisi. Rabo ya sisi. Wala hawla wala quwwata illa billah.
To masu kallon mu, wannan dambe yayi nan. Ga dai lambaran yanzu haka tsakanin gaba bakwai, ga gaba bakwai shi kadai ya fara yin waigi da ƙasa. Ga shi nan dai da alama fa gaba bakwai baya bakwai ana haɗuwa fa, bahago da bahago ne. To wannan dambe ba sai an tashi tunda bahago da bahago ne. Ga shi nan dai gaba bakwai baya bakwai fa. Ga dai lambar nan.
Subhanallah.
Ga dai lambar nan fa, gaba bakwai baya bakwai. A Ali Mama, wannan dambe bahago da bahago ne fa, amma kuma saboda damben yana yin kyau saboda bahago da bahago.
Kamar yadda ka gani, bahago da bahago ne. Ka san za ga wasu hagu-hagun za ga ba sa jin daɗin dambe da wato hagu ƴan uwansu. To amma dai wannan da alama da dukansu masu subhanallahi.
Ai nan dai gaba bakwai, gaba bakwai fa yana yi yana juyawa, wata juyawa in yi wasa sai dai ya tsince shi a ƙasa. Sannan kuma shi ɗan zakalkala, ayya, ɗan zakalkala ga shi na fa, ɗan zakalkala fa ya ɗan matsa wa bakwai, bakwai ma ya matsa masa. To ga shi nan dai, ga dai nan da fa na yi. Ayya, ayya, ɗan zakalkala fa ya zakalkale yana bin sa fa.
Kada ya haukace, kada ya haukace, kada ya haukace.
Ga dai nan nan, ga shi nan ba,
La ilaha illallah.
ga dai nan nan,
Subhanallah. Wa Allah.
ga dai nan nan fa,
Sauran minti ku je ku.
ga dai nan nan masu kallon mu.
Hawla wala quwwata. Wa Allah.
Ayya,
Subhanallah.
ayya,
Wa Allah. La ilaha illallah. Kabar wa zamana.
ga dai nan nan,
Subhanallah.
ga dai nan nan masu kallon mu.
La ilaha illallah. Gaba baya bakwai. Wani kai gaba baya bakwai.
Wannan dambe fa Ana kai mugun naushi, duk wanda ya samu wani fa za a yi wannan damban a gama. Saboda masu kallo, idan kun lura, wallahi kowa mugun hagun yake kawowa. Hagu ce, kun san hagu da hagu idan aka haɗu fa sai dai yana ta yiwu. Saboda gaba bakwai kaga yana zura hannu shi ma, ayya, dan zakarkara ya taka wuta fa, amma gashi nan dai ya rako shi hakkin din igiya. To wannan dambe na gaya muku kowa zai iya faɗuwa a wannan dambe. To ga dai damban nan masu kallon mu. Ayya, ayya, ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Sa ruwa gudu. Na gaya ma wannan kogon.
Wato to ga dai damban nan fa tsakanin bagon biyu da shi da ɗan dawa. Ga dai bagon biyu nan fa. Ga dai damban nan.
Bai ba ta tsufa sai dai ki sake sabon gashi. Wallahi jafar jafar ya kokare. Bagobiri a wancan barkar sabon jafar da naira 500. Rau wannan kai.
Ayya.
Kai sai ka haɗa biyu. Wai Allah tsaya. Yanzu shagon babba za a iya dukan sa. To kai shagon babba ya ce to ka daure. Eh? To ka ji wai dan baya ke wai dan nawa ne? To ai sai ya ce ai ba dan ban ka zo yi ba, sai ma ka jira an sa ma kuɗi ji dan Halifa.
Ayya, bagon biyu ba da shi da ɗan daba.
A kusa da sabuwa da
To ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya, ga dai lambar nan kuna tare da Musbahu Kano. Kamar yadda muke gaya muku, muna sayar da maganin sanyi, muna sayar da maganin ba su da shaddodi da takalma. Insha Allah duk garin da kuke za mu kawo muku wannan da rigunan yan dambe. Duka rigunan yan dambe gurma da kudawa Jamus, duka za ku samu rigunan su a gurinmu. In Allah ya da akwai rigar bagon alkansila, akwai rigar dogon dogo, akwai rigar garkocin do, akwai rigar dogo Mai Takwasara, akwai rigar bahagon alkansila, sannan akwai rigar Ramadan, akwai rigar Alasan, akwai rigar Ali Kanin Bello, sannan akwai rigar kai ga sunan dai. Sannan muka je ɓangaren kuda, akwai rigar ɗaya mage, akwai rigar Sha'aban, sannan akwai rigar wato biyu Garko dunan bata jemo ba, ga sunan dai kudawa su ma akwai rigunan su. Saboda haka duk ɗan damban da kuke so insha Allah, kai ma riga in ma hoton ka kake so a sa, ka turo mana hoton naka, za mu buga ma rigar ka insha Allah. Muna yi muku fatan alkhairi. To. Ga dai nan bana. Ayya. Bagon bifo yana da kyau fa.
Dan da ba ya ciwo to ya isa.
Eh, wannan dan dai dambe ne mai kyau, amma fa damben an yi shi a Ogere. Wannan dambe an yi shi a Ogere babu kisa. To amma ba a yanayin damben yadda yake nunawa, wato Alasan kasan shi take, wato garkuwar junan bata jemo ba, baya jin tsoron kowa ba yanzu a dambe. Kowa ce ake zai kama. Eh, saboda ya iya yin mero.
Ga damben nan dai an taka musu babu, za mu iya cewa mu mafarauta labarai za mu ce Allah ba mai rabo sa'a.
Wannan dambe dai gashi nan tsakanin Alasan da shi da Garko dunan bata jemu ba daga ɓangaren wato ainihin kudu. Alasan sun dawo daga jihar Sokoto yau jihar Kano. Saboda haka za mu ga yadda za a fafata wannan wasan.
In kuma za a yi dambe, gobe za mu yi dambe. Abin da wannan sun kuna suka ce mu a bari ko gobe in muka.
Ayya, ya fara fa kai wani mugun hari. A Alasan ya fara kai hari wannan hari.
Ya ce shi a lokacin sun ba yawa a wani ɓangare zai yi. Amma gobe idan Allah ya kama ya gyaro ta ya sa ruwan nan.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan wannan dambe a garin jihar Kano tsakanin Alasan da shi da wato dunan bata je mu ba. A gar shagon dogon bata je mu ba daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube. Ayya. Ga dai damban nan.
A alwala ta ce sai gobe. Sai ya yi kulli. Sai ya yi kulli. Ya ce sai ya yi kulli. Yawa. Ka san tsaro. Don so wala hudun da
Ga fa damban nan. Ni na gaya muku wannan dambe sai an tashi. Ayya. Alasan fa ya fara durƙusawa fa.
Ya sa ruwa ya kira ta kansa da rana, sai ya ce corona, corona, sai ta fito da ruwan nan. Me ya koya mata abin da zai mata, sai ta fito ta kwalba, sai ya tura kansa.
Shikenan.
Aka su masa a gidan nan kwaro ce. Ya ce wai me ya dalilin nan? Aka ce ka kulle ruwa a cikin kwalba, ka kulle ta, ka kulle ta. Ka kulle wuya ya la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Ya ke sai da kayan aiki. Allah Allah wani Allah sai da ko ko ɗan sanda.
Ga dai damban nan.
Wannan kai kai sai ka.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Wallahi akwai halin wata damuwa, akwai
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake tare da ku, yake kawo muku wannan shahararren dambe. Gashi nan dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. A gashi nan Alasan ya ƙara kai mummunan hari wanda kuke kallo dai. Alasan dai akwai hikima a cikin wannan dambe nasi, saboda shaƙi akwai miro. Inda ya miro na gada bai maka sai tsaya cak. To ga dai damban nan.
Muhammadu Rasulullah.
Komai fa zai iya faruwa ba.
Wala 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 kasa kasa ke wala uban kai wai Allah Musa a sha ruwa a sha ruwa a sha ruwa ya ake ne na Hausa.
Ga dai damban nan.
Ba ka kuma buhu ne na wasu ba ka ɗauka. Sa kankaro cike.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Muhammadu Rasulullahi ga dabban na an taka tun da biyu.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Bello ka shirya. Eh.
Gashi nan.
Ka shirya. Wala hawla wala quwwata illa billah. Uban da kai. Wai na kajiji ya ce wai ni na zo har yanzu wai daga dan ƙwaya biyu ban sake dan ba. Eh, na kajiji.
Ga dai damban nan fa.
Wanda ya ce
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Sama'ila da na kajiji ₦5,000. Allah sannan ne Sama'ila ya aiki dogo Mai Takwasara an ƙarin Bello. Sa da mai Takwasara ya ce bari za mu ɗan jarraba shi mu gani me ya ƙosa. Wai ni kai na Allah san da ya maka zo sanyin ciki.
Ga dai damban nan.
Arewa na tashi, hankalin yan arewa na tashi. Bura uban nan kai. La ilaha illallah. Dan ba sai dai ayi kullum. Dan ba sai dai ayi kullum.
To ga nan fa an fara damban fa. Ga nan dai ya dunkule, na gaya muku yadda ke dunkulewa kamar magani. Ga nan dai wannan dambe haka ake yin sa. Ga nan dai shi shaƙe inda ya yi wannan mero din Wannan dambe nasa da wahala yake, za a iya ji mai ciwo fa. Ana buga dambe.
La ilaha illallah. Wata ga halin ya ga kirki. Wai Allah. Wura uban nan ke alasa ya sara ya bari. Na tsara Allah ma ƙofa alasa. Wallahi ba ƙofa ga shaka shage mutum da uwa. Subhanallahi. Dan fulani ya ka. Wai ne kana. Gaishe ka sake.
Ko shahuranka.
Wallahi ya mana aiki. Wura uban nan kai. La ilaha illallah. Allah sa gudu. Allah sa gudu.
Ga dai damben nan ya ƙara samun fa, ga nan.
Allah sa gudu baby. Yawa, Musa, don ba uku biyu haka ake. Yawa, jami'a ta cika kenan.
To, ga dai damben nan.
Ko biyu, jami'a ta cika. La ilaha illallah.
Ga dai dambe biyu na a tsakiya. Wuri kilili da bagon inda. Gaba jama'a masu kallon mu.
A nawa za ka fara ɗauko wallahi.
A to, au wannan ba naki ba ne?
Wallahi nawa za ka fara ɗauko.
A bari To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani, muna muku gaya ƙara gaya muku an kawo riguna latest latest sababbi masu kyau.
Dan tsoron sa nake. Ga mai Takwasara.
Ga fa dogo Mai Takwasara, dogon dinga, kun ga rigarsa.
Dogon dinga.
Idan kana so da hula
Tsohon sarkin Allah ya da kuma zai dawo sabon sarki.
Idan kana so da hula ₦9,500, in ba hula riga ₦7,000. JC ne mai kyau, za ka shekarar shekaru kana amfani da shi in Allah ya so ya da. To kun ga ta dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani.
Gaskiya ne, ga na alfadari.
Ga kuma wato Ramadan Garba.
Alfadari.
Ramadan, kun ga ta Ramadan ita ma ga ta aleda. Eh, idan Allah ya sa To gashi Ga ta Ramadan.
Da mu ba ma dawa da shi. alfadari ne.
To sannan sai muka zo muka ce ga ta masheki autan mamman, ga ta autan mamman masheki wanda ya sheki ya sheki ya sa wasu sun fita ta cikin kwano, ya sa wasu suna kuka. Wannan masheki ga A'a, ai ana gaya mutane ne.
Kaman zuwa kenan. To kaman zuwa.
masheki. A'a, ke ko ki ma sa ki daga ciki, wasu aka ce kina ciki ne.
Ayo, sai dai wasu.
Masai ba ko kina ciki.
Ci gaba, sai dai wasu.
To sai muka to kan taba hagon Zayyanu.
Gajeren sarki.
Eh, ga taba hagon Zayyanu kamar yadda kuke kallo, ita ma ga ta Ta yi kyau, hagon taba hagon Zayyanu.
ba. Ragargazar Alasan. Mai ragargaza Alasan ba.
Sannan sai muka zo kanta wato Alasan Ogan Boye, ga ta Alasan Ogan Boye.
Ya zama oga bayyane.
A Alasan Ogan Boye ga ta.
Eh, ya zama oga bayyane yanzu.
To sai muka zo kan ta Jiniyo Ramadan. Kai, ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta kamar yadda kuke kallo. Kun ga ta Jiniyo Ramadan ita ma ga ta, ga Jiniyo Ramadan yawwa. To sai muka to kanta sarki mai tuta uku, wato sarki Garkocin Do, ga ta nan.
Abu ƙarfin yaro.
Quality one. Garkocin Do, kun ganta ko? Sarki mai tuta uku. Sai muka to kanta yar mage, ga ta yar mage, yar mage baka daɗin goyo.
Gado ba.
To sai muka to kanta manu manin garkuwar Cindo, ita ma gata.
Gwanin da ba koya mai ba.
Manu kenan, ga ta manin garkuwar Cindo. To masu kallon mu, wa'annan riguna dai kamar yadda muke ƙara gaya muku, duk jihohin da kuke so in Allah da zamu kawo muku.
Kuma muna da maganin basir.
Yawwa, kuma akwai maganin sanyi, akwai maganin basir, akwai maganin ulsa, akwai shaddodi, akwai takalma.
Akwai shaddodi.
Duk inda kuke kai, da yawa ma mutane wanda suke siyan kayayyaki a hannuna, alhamdulillah, ina ƙara gode muku da kayan mu da kuke samu muke baku akan farashi, kuma muna tuttura muku kaya kuna jin daɗi kamar yadda kuke bugo waya kuke gaya mana, kuma muna jin daɗi. Sannan a magana ta ta ƙarshe ita ce, akwai na ce muku duk wanda Allah ya sa yake da basir mai tsiro, basir mai tsiro, in Allah da ya kira ne mun waya, akwai magani da za a bashi, ba sha ake ba, kuma maganin ba sai da shi ake ba, sadaka ce zaka turo da ita a karɓan ma, turare zaka yi da shi. Idan kai turare kai zauna kai hayaki akan wannan tsiron na basir ɗin, in Allah da insha Allah rabi za ka rabu da shi da ikon Allah. Saboda haka ku biyo mu, ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Sanata tawa, me zaki ce a ƙarshe?
Abin da zan ce ƙarshe, ni da iyayen gidana kudu arewa gura maɗa, ni na ku ce sanata tawa, ga babban sallah ya dutso.
To.
Eh, babban sallah ya
Ofis zai fara aiki kenan. SA leƙe-leƙe.
Babban sallah ya leƙo.
To.
Alhajin kowa da kowa, an zo babban sallah. Eh, a matsayina na sanata.
A matsayin daga yau Sunan sanata SA leƙe
Ni ma ne wa kaina layya. In ne wa kaina layya. Masoya na duk mai ƙauna ina jira ragon layya na.
To, ofis ya fara aiki kenan.
Ina jira ragon layya na, ni dai na gaya muku masoya na.
To ofis.
Ina jira ragon layya na. Ai ba wani maganan ofis, duk wanda ya bani mai ƙauna
Ofis leƙe-leƙe ya fara aiki.
Kuma yasa ina ƙara jaddada muku, ni fa ba duniyar da ake dambe in gamsu a burge ni in san an min adalci sama da jihar Kano. Nan nake dambe in dai na gasa ne in gamsu a miƙa min dukiya.
To masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kun ji mu da wato SA leƙe-leƙe, sanata tawa dan da yau ta tayi daga sanata ta koma SA leƙe-leƙe. Ofis ɗinta mai ƙarfi ne fa, saboda ofis ɗinta ya fara ƙoƙari a wannan lokaci. Masu kallon mu, muna tare da ku insha Allah rabbi, ku biyo mu. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe muna muku fatan alkhairi.
Ko kuma ne muku fatan
Yawa, saboda haka insha Allah rabbi.
Addu'an.